Kun san me yake bani mamaki a wannan jirgi mara matukin da dakarun Mai Nasara suka fito da shi? Wato shi fa in ka dubi jirgin nan gabaki ɗaya, irin shi ne fa wanda muke ɗaura kyamara, wanda 'yan shirin Hausa ko kuma TikToker suke amfani da shi. Irin shi ne fa wanda ake amfani da shi da remote. Cewa kowa ya san cewa ba wani tsada ne da shi ba. Ko a Najeriya yanzu wannan jirgi mara matukin da wuya in ya kai 40,000. Ko a Najeriya bai wuce 40,000 ko kuma irin 50,000 ɗin da ba daidai, ban san kuɗinsa ba. Amma sai aka zo da irinsu. Bayan an zo da irinsu ɗin kuma, sai gashi babu yanda za a harbo shi. Bayan babu yanda za a harbo shi, sannan kuma babu wata na'ura da za ta canza masa ko kuma ta ɗauke signal ɗin shi. Kun san wa'ancan makaman nasu masu ƙarfin, ƙasar mamaya ta zo da wata shegiyar na'ura wanda inda suka harbo su ana ɗauke signal ɗin shi gabaki ɗaya, sai dai ya faɗi, ya faɗi, ba zai fashe ba, ba za a yi control ɗin shi ba, sai dai ya mutu kawai. To shi kuma wannan babu yanda za a ɗauke signal ɗin shi ko kuma a katse network ɗin shi ko kuma a katse wutarsa gabaki ɗaya. Kuma ana tabbatin cewa yana amfani da hasken rana ne, kuma sannan shi ba signal ne da shi ba, waya, wata waya ce a jikinsa. Muna dai baku labari tuntuni. To yanzu gashi nan shi shi kadai ne, lokaci ɗaya dakarun Mai Nasara fa sai su harbo sama da 100, 200. Idan ka gama gudun kai ne dai kuka ga irin na Ukraine ɗin nan, soja ya gama gudun shi, ya gama gudun shi, zai je ya same shi. Kuma abin takaici, idan ka sa bindiga ka harbe shi, ƙarfin rocket ɗin da yake jikinsa ƙarfi ne mai ƙarfi, sai ya zo kusa da kai. Idan ka sa bindiga ka harbe shi, duk ya dai wannan bam ɗin sai ya affecting ɗinka, sai ya gama da kai. Idan kuma ka bari ya zo ya dake ka, nan ma sai ya gama da kai. Sannan haka yake bin motocinsu, dogayen motocinsu, yake bin su ɗaya bayan ɗaya, yake bin group group ɗinsu, yake bin bare bare ɗinsu, yake bin duk gurin da suke so su yi mamaya ko kuma su yi bincike a gurin. Su sun rasa ina. Kuma abin da zai baku takaici, ba a ganin inda yake tasowa, kuma ba a ganin masu control da su, sai dai kawai a gan shi kamar tsuntsaye, hu ya fito ta gabar ne, ya fito ta yamma ne, ya fito. Abin da ya ɗaure wa musu kai, ya rikitar da su. Kuma abin takaici, zubar musu sojojin su yake, akalla ba a ba a kullum zai iya zubar musu sama da 100, 200. Motocin yaƙin su sai lalata musu sama da 50, 100 a kullum. Ƙoƙarin yunƙurowa ake kuma ƙoƙarin a yanzu maganar da yake muku ba, asibitocin ƙasar mamaya sun cika da sojoji. A yanzu ana tunanin cewa makarantun wuya ake ba da umarni da kuma manya-manyan gurare na hutawa ko kuma wasu tashoshin jirgin ƙasa, nan ne ake zuwa ake kai marasa lafiya, wato sojojin su kenan. Asalin manya-manyan asibitocin su ba ya cika daman ga marasa lafiya wancan yaƙin kwana 40 da aka yi din. Yanzu kuma gashi wannan yunkurin da suka yi, ganin da suke gani a inda suke ƙoƙarin cewa sun kurmushe dakarun Mai Nasara, inda nan gaba idan za su fuskanta dai su fuskanci ƙasar Iran kaɗai, babu wata ƙasa da ta zai musu barazana kamar yadda suka yi wa Gaza kenan. To abin da suke so su yi, to kuma gashi abin ya zo musu a wani mugun yanayi, a wani mugun takaici. Gashi muna ganin ci, amma kuma muna ganin rashi. Gashi yanzu sai zubar musu da sojojinsu da makamansu ake. A yanzu nema suke a kawo musu ɗauki, nema suke a dakatar da wannan jirgi mara matukin, nema suke su kawo yanda za su yi su kawo ƙarshen wannan abin. Abin ya gagare su. Kuma abin takaici, shi idan ka ce za ka harbe shi ma, idan ka ce za ka ɓata 100 ma, guda 100 ga baki da idan za a ɓata shi ko miliyan 1 bai kai ba. Kuma wa'annan jiragen da wannan motocin, idan kuka ji kuɗin sai kun yi mamaki. Ba ma wai abin takaicin da yake ba su mamaki, ba ma wai a motocinsu da ake lalata musu ba da kuma manya-manyan air defense ɗinsu na miliyoyin kuɗi daloli ba, a'a, sojojinsu da ake ɓata musu. Saboda haka Allah mai iko ne ba, ko ina yana nuna izzarsa da ikonsa. An ce wai ka raina mutum ne ka kama, wato kamin fi'atin ne dai kuna raina su kuma suna su kawo ƙarshen ku. Za a maimaita 7 October a karo na biyu, a inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya cewa idan ba ku yi yunƙurin shiga ƙasashenmu ba, to mu muna nan muna shirye-shiryen shiga ƙasashenku a daidai lokacin, wato za mu maimaita muku 7 October kamar yadda dakarunmu, dakarun Musulunci na Hamas suka yi muku a shekarun baya da suka wuce. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa a yunkurin da kuke tunanin cewa za ku shiga ta ƙasa, to mu fa already mun shirya makamai na ɓangare da dama wanda lokaci kaɗai muke jira. Idan ku ba ku shigo mana ba, to mu za mu shigar muku. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta shirya makamai na ɓangare da dama, Siriya ne, Iraki ne, Lebanon ne, da kuma sauran ƙasashen da ma ba a san da su ba, amma Jamhuriyar Musulunci ta shirya su wanda lokaci kaɗai take jira ta ba da umarni daidai ƙasar da ake so a farmaka. To yadda aka yi a 7 October, yadda aka yi amfani da jirage na kutsawa ƙasar mamaya inda dakarun suka yi amfani, to wannan karan fa da shi za a fara. Bayan fafata wutar da za ta yi da jirage na yaƙi a karo na biyu, za ta fitar da jiragen yaƙi da kuma missile missile da kuma amfani da maimaita 7 October a cewar Jamhuriyar Musulunci kenan.
To ya kamata su ƙara shiri. Shi yasa muke gaya muku cewa su a baki suke faɗa, ita kuma a aikace take aiwatarwa. Saboda haka idan aka koma karo na biyu fa, akwai yiwuwar mu ga yadda dakarun musulunci, dakarun Hamas suka dinga hawa jiragen nan suna kutsawa ƙasar mamaya, suna musu ɓanna sosai. To akwai yiwuwar makawamai za su fito ta ko ina kuma su shiga ƙasashen da aka tura su. Sai da jamhuriyar musulunci bata fito ta tabbatar da cewa wane ƙasashe za su yi amfani da su ba. A'a, za a tayar makawamai ne daga jamhuriyar musulunci su hau jirage irin yadda dakarun Hamas suka yi, ko kuma za a tashe su a Siriya ne, ko kuma za a tashe su a Iraki ne, ko kuma za a tashe su a Lebanon ne, ko kuma za a tashe su a Yemen ne. Amma dai jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar da cewa za a maimaita 7 October, kuma 7 October da zai yi nasara ba ma irin waccan nasarar ba. Za a ebi gawawwakin sojoji a cikin gidansu, za a ƙwace makamansu a cikin gidansu kuma a yi amfani da su, za a ƙwace gurare muhimmai a cikin gidansu kuma sannan a yi amfani da su. A cewar jamhuriyar musulunci ta ce a jira lokaci. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.